An yi maganar Nurul Failati, Nurul Failati na Shehu Ibrahim yanzu, wanda mahaifin Sheikh Abdulkadir ya yi a nan Ghana ta fashi, don an yi ta a can lokacin nan ana rigingimu, an cire sarkin Kano Sanusi. Shehu ya daina zuwa saboda wannan rikici. Shehanan Najeriya nan Ghana suke zuwa su game da Shehu Ibrahim. Ya zo nan ya samu Shehu Ibrahim, ya karanta mishi wannan kasida, yana ce da shi: "Anta Hassani fi Najeriya, kai ne Hassanu a cikin Najeriya ne." Ya kawo bayanin so. Shehu Ibrahim yana faɗa a littafinsa: "Wa kullum walailahu wa barhama mubtalan bi hubbi rasulillahi." Kowa yana da lailansa. Duk wanda ya karanta tarihin Larabci, in ana magana so na ƙarshe sai a ce da shi majanunu Laila. Laila wata mata ne, wani ya so ta, yayyayi a bashi, aka hana shi, ya haukace saboda ita. In yayi shiru ya kasa magana, sai a ce Laila, sai ce na'am. In ya je ƙofar gidan Laila, sai ya dinga shafan katangan, yana cewa: "Amurru ala diyari diyari Laila, uqabbilu zal jidari wa zal jidara, wa ma hubbu diyari shagabna qalbi, walakin hubbu man sakana diyara." Nikan wuce gidaje ina shafan katangan, ba katanga ya dame ni ba, wanda yake cikin katangan shi ya dame ni. An gan shi yana bin kare mil 3. Aka tambaye shi: "Me yasa kake bin karen ne?" Yace: "Na taba ganin shi a gidan Laila." Shehu Ibrahim ya ce: "Wallahi na fi majnunu Laila akan Annabi Muhammadu." Shi ko mahaifinmu da ya zo sai ce: "Idza ma qila man lailaka, qultu gausu barhamu." Ni ma mahaukaci ne a cikin son Shehu, tunda ya haukace a cikin son Annabi, ni ma na haukace a cikinsa. Ni ma ya an ce idza ne laila na, sai in ce gausu barhamu. Can Shehu yana mana addu'a, yana cewa: "Wala yashku dini hazza muhibbina, balil lubbu lubbul lubbi mahala dai." Allah, roƙon da nake yi, wanda ya ce yana so na, kar ka bar shi da bawon addini. Me za a yi da bawo? Ka ba shi lubbu, lubbun lubbi ma. Amma lubbun nan da lubbun lubbi a ɗa'u ne, kyauta ne, ba ijtihadi ba ne Allah zai baka. Shi ko Shehu namu ya ce: "Ramaital qishra lid-dini li ahli al-qishri barhamu, ahassa lubbi min lubbi li ahli lubbi barhamu." Shehu Ibrahim ya ce: "Allah, kar ka bar mutane na da bawon addini." Ai Islam kawai bawon addini ne, sai an kai imani sannan a samu lubbu, sai an kai isani akwai lubbun lubbi, a nan abubuwan suka taru duka. Allah, kar ka bar masoyina a mukamin Islam, ka ba shi taraki ya kai mukamin iman, ka ba shi taraki ya kai mukamin ihsan, a kai har ya kai ihsanul ihsani ma. Shine Shehu mai ke cewa, Shehu Abdulkadir ya ce: "To wai in ba don ka zama, waye san kishirin din, waye san lubbu din, waye san lubbun lubbi? Akhadha lubba min lubbi li ahli lubbi barhamu, akhadha al-qishra min qishri li ahli al-qishri barhamu." Ka cire bawon ka watsa ma maciya bawo wanda ba sani ba, ka riƙe kwayan ka ba ma abota ƙwaya. To mun gode wa Allah. Wallahi duk wanda ya zo nan zaɓaɓɓe ne, duk wanda ya zo nan zaɓaɓɓe ne. In Allah bai zaɓe ka ba, ba za ka zo ba. Komi na Annabi zaɓaɓɓe ne. Shi zaɓaɓɓe, sunansa zaɓaɓɓe, garinsa zaɓaɓɓe, addininsa zaɓaɓɓe, al'ummarsa zaɓaɓɓu. Kar ka ɗauka ma wai Annabi an zaɓe shi ne don yana Makka, garin da Allah ya ce man da halahu kana amina. Ba wai Makkan ne ya ba Annabi daraja ba, annabin ne ya ba darajar Makka. Sai Allah ya ce to a canza masa gari a gani ya zai faru. Manzan Allah, ka shekara 53, yanzu ka kai matsayin Ahmadu kulli hamidin, sannan a canza maka gari a koma wani gari sunan shi Sirba, ƙauye ne. Aka koma da Annabi can, mai garin ya zamo Madinatul Munawwara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Ba abin da za mu ce sai godiyan Allah. Wannan taron ni kullum na zo ne kan ci ai makaranta ce. Yanzu wannan taron nawa ya tara shi? Kiran in ba na Allah ba, ya za a tara waɗannan mutane daga nisan duniya da sauransu? Saboda haka mu gode ma Allah, mu ahlul failati, wanda Allah ya ba mu Annabi Muhammadu, ya ba mu Shehu Tijjani, ya ba mu Shehu Ibrahim. Me muke nema? Duk abin da Allah zai baka, Mai karewa ne, amma banda annabi. Duk abin da Allah zai baka, kuɗi ne ko sarauta ne, mulki ne, kullum zai ƙare, amma annabi na karewa? Son Allah na karewa? To mu san abin da Allah ya bamu. Allah ya taimake mu. Ba zan tsawaita ba, shehu ya zauna da dadewa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda Shehu Munir ya ce, wallahi shi ya zama mana makaranta shekara fiye da 100, amma ana nan ana bugawa. Yanzu haka niyansa ya fi namu ƙarfi, ƙwarinsa ya fi namu, jikin ne ya rauni, amma komi a daidai yake. To Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya da gama lafiya. Allah ya maimaita mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum lisa'iril muslimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alhamdulillahi rabbil alamin.